Sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Ziyad kashi na biyu. Saurin mara masa baya Sadiq din yana faɗin, "Ba zan jura ganin ka cikin wannan halin ba, Ziyad. Mu je, ni zan taya ka da aikin koma na menene." Babu wanda ya kula dan uwan nasa, haka suka ƙaraso filin da aka keɓanta kawai don horar da bayi. Saboda kai ka kawo taurin kai a duniya sai yanzu kake zuwa, cewar Mula yana kuma aika masa da kallo mai cike da tsantsar mugunta. "Kai kuma fa daga ina?" ya faɗa yana kallon Sadiq ɗin. "Ni na zo ne na taya shi yin aikin." "Iye, wato kai har lalacin naka ma ta kai ga haka, sai ka kawo mai taya ka?" "A'a wallahi, ba shi ne ya gayyato ni ba, ni ne na kawo kaina," cewar Sadiq ɗin. "Kai, yi min shiru, munafiki kawai," ya faɗa yana ture shi. "Sadiq," cewar Ziyad ɗin yana kuma ɗago sa tsaye. "Duk abin da za ka yi, ka yi shi ni a kaina, Mula, ba sai ka taɓa wani ko ka ji ma wani rauni a kaina ba," ya faɗa yana kallon Mula ɗin. "Au, haba, bari magani to, ko za ka iya yi mini aikin kai kaɗai, ko kuma murɗaɗɗen jikin duk na banza ne, babu ƙarfi a cikinsa. Kai kuma maza ka ɓace daga nan wurin yanzu nan, idan kuma ba so kake na maka ɓalli ɓalli a maƙogwaro ba," ya faɗa yana ciro wata ƴar ƙaramar wuƙa daga cikin takalminsa. Juyawa Ziyad ɗin yayi zuwa ga Sadiq ɗin ya ce, "Sadiq, ka bar nan wurin yanzu nan." Girgiza kai Sadiq ɗin ya ce, "Zan tafi, amma kuma ka sani ina nan ina jiran ka a mahaɗar mu. Don Allah ka yi a hankali, ka ji?" Kai kawai ya jinjina masa kafin Sadiq ɗin ya juya ya bar gurin. Cakumo rigarsa ta bayan Mula ɗin ya har zuwa cikin inda jibgegen ayyukan suke, ya ce, "Buɗe idanunka ka gani da kyau, ya kai ƙasƙantaccen yarima. Waɗannan ayyukan duk gabaki ɗaya kai za ka yi, sannan awa 3 kawai aka baka. Ka sani ka riga da ka cinye awa 1 a yawace yawacen banzan da ka yi ka gama yi yanzun nan. Yanzu awa 2 ya rage maka ka yi clearing ɗin nan gurin gabaki ɗaya." Tunda Mula ya fara magana, Ziyad ke kallon uban karar karan ƙaiƙayin da ke jibge a gurin wuri ɗaya, ga kuma manya-manyan ƙayoyi masu kama da kibiya a jikinsu. Uwa uba kuma da hannunsa zai yaye su gabaki ɗaya ya kai can ƙololuwa ya zubar. "Wannan aikin ai ba na hannu ba ne ba. Ina shebur da wheelbarrow? A gidan uwarka? Ka je ka tashi uwarka da ke kwance cikin kabari ta zo ta baka mana." Iya ƙololuwa ran Ziyad ɗin kau ya yi mummunan ɓaci wanda bai san ma sadda ya kukan kura ya kai wa Mula uban naushi a bakinsa ba. Take ya zube ƙasa, inda kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya haye kansa ya ci gaba da basa wasu irin azababbun naushi a fuska. Kai ka ce ba ƙarfinsa ba ne ba yake aikata wannan aika-aikar. "How dare you? She is my mother, she is a queen, the greatest queen among all. Ba zan taɓa ƙyale ka duk wanda ya ce zai zage ta ba. Zan iya yafe ma komai, amma ba zan taɓa yafe ma wanda ya so cin mutuncin mahaifiyata ba. Babu abin da maka, dukkaninku kun kasance butulu. Babu irin kyautatawar da mahaifiyata ba ta muku ba sanda take a raye. Why then zaka zage ta bayan kuma mutuwarta? Ba zan taɓa ƙyale ka ba yau ɗin nan, sai na kashe ka, sai na kashe ka, Mula." Yana faɗin hakan ne cikin azababban ɓacin ransa, yayin da hannunsa bai gushe daga kaiwa Mula duka ba, yayin da ake ta kiciniyar ɗaga sa, amma an kasa yin hakan. Babu wanda ya nasarar ɗaga Ziyad daga kan Mula ɗin har sai da ya tabbatar da Mula baya motsi tukun kafin ya bar shi. Ya sauke wata irin azababbiyan huci, yayin da fuskar Mula ba a cewa komai wurin muni da dama can ba kyan gani ne da shi ba, balle yanzu kuma da ya sha uban duka. Hayaniya ce ta cike wurin, inda kowa ke mamakin yadda aka yi kamar Ziyad ya kai Mula ƙasa yake bugu har da sumar da shi. Hannayensa ya shiga dubawa kafin ya kalli fuskar Mula ɗin, ganin abin da ya aikata ne ya sa shi saurin sauka daga kansa kafin kuma ya yi hanyar fita daga gurin cikin gudunsa. Wurin haɗuwarsu ne da Sadiq ya je, inda ya same sa zaune gindin wata ƙatuwar kibiya bishiya, yana zaune yana zaman jiransa. Hangosa da Sadiq ya yi ne ya sanya shi saurin miƙewa yana tarosa da faɗan, "Har ka gama? I know you can do it. Abin da ya fi ma aikin nan ma na san za ka iya," ya faɗa cikin murmushi yana bubbuga kafaɗar tashi.
Ziyad! Suka ji an kira shi da ƙarfin gaske. Juyawar da suka yi ne suka hango tawagar abokan Mula ne ke karo su. Ba tare da ya tsaya yin wata wata ba ya ce da Sadiq, "Run!" Ya faɗa yana fita da gudu. Ganin haka ya sa Sadiq ɗin bai fahimci komai ba mara masa baya shi ma ya yi cikin gudun nasa. Suna cikin gudun ne Sadiq ya juyo ya kalli Ziyad. "Ziyad, me ka aikata ne haka? Me yasa ya suke bin ka? Me kai musu?" Cewar Sadiq da har yanzu basu bar gudun ba cikin huce. Tuntube ya ci ya faɗi a ƙasa. Juyowa Ziyad ɗin yayi nan ya ga ƙafar Sadiq ɗin ne na fitar da jini. Alamun ciwo ne ya ji ba ɗan kaɗan ba. Kallon tawagar su Mula da suka kusan isko su sai kafin kuma ya je da sauri ya kamo Sadiq ɗin tsaye suka ci gaba da gudun. "Ziyad, just go, ba za mu yi sauri ba, za su iya taddo mu," faɗin Sadiq da ke ɗingisa ƙafarsa. "You just shoot off now idan ba so kake yi su maka dukan mutuwa ba," faɗin Ziyad ɗin. Wani ƙaton ƙarfe ne suka wullo nan ya same shi a kai. Take kuma duk suka zube a wurin nan, nan kuwa aka yi nasarar cafke su. "Kai ɗan iska ƙasƙantacce, har kai ka isa ka aikata wannan mummunan laifin kuma ka ce za ka gudu? Ba dai a cikin wannan masarautar ba," cewa wani dogari yana ɗago sa tsaye. Ziyad kansa ne ke mugun juyawa masa don kwana biyu ma yake ganin su, dan wa biyu yake ganin su sakamakon abin da suka buga masa a kai ɗin. Na aka tusa su gaba daga shi kuma har Sadiq ɗin zuwa fadar sarki. Durƙushe suke a gaban mai martaba, da kallo ɗaya za ka yi masa ka gano ɓacin rai ɗauke a fuskan nasa. Dubansa ya maida kan Ziyad da har yanzu bai jin kansa daidai kafin kuma ya kalli Sadiq ɗin ya ce, "Ku saki abokin nasa, shi kuma da ya aikata laifin ku tabbatar da kun yi masa hukunci mai tsanani ta hanyar horar da shi." Kallon sarkin Dakarun ya ce, "Wannan aikin naka ne Najib, ka tabbatar ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata." Kai wanda aka kira da Najib ɗin ya sunkuyar alamun amsa maganar sarkin kafin kuma ya bada umarnin fitar da Ziyad ɗin. Bayan fadar ta watse ne da sauri ya saura daga mai martaba sai kuma uwar gidansa Sarauniya Nizira. Cike da tsantsan makircin da ta yi kwasin a kai ta kalle shi tare da faɗin, "Allah ya jaran sarki, amma na ce kana ganin wannan hukuncin da kai wa Ziyad baya yin tsanani kuwa? Ka tuna fa ɗanka ne kuma." "Ya ishe ki haka Nazira," ya faɗa cikin ɗaga mata hannu kafin kuma ya ce, "Ina buƙatar keɓancewa ni kaɗai." Sumsum ta tashi daga kishin gidan da take ta fice, nan dakarunta suka take mata baya zuwa side ɗinta. Ajiyar zuciya sarki ya sauke kafin kuma ya tashi daga kan throne ɗinsa ya fara yin safa da Marwa a cikin fadar. Sosai da sosai har cikin ƙololuwan zuciyarsa yake ƙaunar Ziyad, wanda ya samo asali ne daga ƙaunar da yake yi wa mahaifiyar tasa. Lokacin da mahaifiyar Ziyad ke da rai, babu abin da ya fi so a ƙauna da ƙauna bayan su. Sai dai yanzu ganin Ziyad ɗin da yake yi ba ƙaramin bakanta masa rai da sanya shi fushi da bai yi niyya ba yake yi. Tsanar da yake yi wa Ziyad ɗin ko maƙiyinsa baya yi masa shi, wanda har cikin zuciyarsa ba haka bane ba. Sai dai kawai ba zai iya controlling anger ɗinsa bane a duk sanda ya ɗaura idanunsa a kansa. Yayin da ya kasance baya kusa da shi kuma babu abin da yake muradi da kwaɗayin gani kamar sa. Ajiyar zuciya sauke inda kuma wasu irin zafafan hawaye suka riƙa zubo masa akan kuncinsa. Kai ya jinjina kafin kuma ya bar cikin fadar zuwa ɗakin nasa. "Stop being nice to me, General. Ka yi abin da aka umarce ka a kaina, saboda that will not change things." Da kallonsa a sarkin dakarun ya yi kafin ya furzar da iska ya ce, "Ziyad, ka ci abincin nan tukun, ka ci abincin nan tukun, ko da zan hukunta kaɗan ya zamto da ƙarfinka." Kallon tire na abincin da aka yi serving ɗinsa ya yi kamar wani ɗan gidan yari kafin kuma ya ture ya ce, "I'm not eating it, just let me be," ya faɗa cikin rawan muryarsa. Zama sarkin dakarun ya yi a gaban shi ya ce, "Look Ziyad, being always boring will not make things right. Ka riga da ka saba da wannan rayuwar tun kana ɗan shekara 10. Don haka it is now high time da ya kamata kai accepting ƙaddararka. Babu wani abu da za ka yi don canza ra'ayin mahaifinka a kanka. Ba cewa nake ka cire rai da samun sauƙin rayuwa ba, amma ya kamata ka kasance cikin farin ciki kullum ko da kuwa kana cikin bad mood ne. Ganin ka kullum cikin kunci shike baiwa maƙiyanka damar ci gaba da munana maka. Don kuwa shi maki babu abin da ya fi tsana kamar ganin farin cikin wanda ya tsana ɗin. Shawara ce Ziyad, kada ka taɓa bari maƙiyanka su gano weak point naka, don kuwa da shi ne za su ci gaba da muzanta maka kullum.
Try and change your way of life, Ziyad, and stop being boring always. Ya faɗa yana buga kafaɗin nasa kafin kuma ya tashi ya fice ba tare da jiran cewarsa ba. Da kallon Ziyad ɗin ya bi shi kafin ya maida duban nasa kan abincin da ke gaban nasa. Tabbas yana jin yunwa, sai dai ba zai ci abincin nan ba. Don ko ba yarda ya ba da sarkin dakarun shi kan shi. Bayan kamar mintuna 15, sarkin dakaru ya dawo ɗakin. Murmushi ya ganin ko taɓa abincin bai ba. Lallai ba ƙaramin jinjina taurin kan irin na Ziyad yake yi ba. So lokacin hukunta ka ya yi, Ziyad. Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe. Can aka ɗaura masa a hannayensa kafin a tusa ƙeyarsa zuwa waje. Fili ne ƙato aka kawo shi kafin kuma a kai sa kan wani abu kamar mumbari, aka ɗaure masa hannayensa a sama. Mutane da dama sun halarci wannan wurin don ganin wane irin hukunci za a yi wa Yarima Ziyad da ya yi faɗa da babban dakare kamar Mula a gaban mahaifinsa sarki. Wata katuwar dorina mai baki uku aka ɗauko wacce take da tsayi da kuma kauri. Kafin kuma a je ta bayansa a shiga shauɗa masa ita bisa ga umarnin mahaifin nasa. Lafiyayyun bulali ɗai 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 har zuwa 50 aka yi masa, amma ko geza bai yi ba, balle kuma idanunsa su tara hawaye. Zuciyarsa ce kaɗai ke mugun yi masa tafarfasa, don kuwa ya yi alkawarin ba zai sake yin kuka ba a duk lokacin da za a yi masa, don idan da sabo ma ya riga ya saba. Sun ce sa aka yi nan ya faɗi a wurin, hannayensa dafe da kansa da idanunsa da suka yi mugun ja. Ya ɗago ya kalli mahaifin nasa da shi ma yake kallonsa. Saurin kau da kai yayi daga kallon da Ziyad ɗin ke yi masa kafin kuma ya tashi, dogaransa suna mai gyara masa hanya tare da yi masa kirare-kirare ya bar wurin. Bayan kwana 2 zaune yake yana gasa bayan nasu da ya ji shatin bulalar da aka yi masa, kasancewa bashi da wani mai taimaka masa. Bayan ya gama ne ya wanka, sannan ya shirya cikin 'yan tsofaffin kayansa kafin ya kama hanyarsa zuwa cikin gida. Kasancewar ɗakin sama a can bayan gidan yake, wurin eriyan bayi mata. A hanyarsa ta zuwa ne ya haɗu da wata dattijuwar mata da kallo ta bisa har ya ɗan wuce kaɗan ta ce, "Yaro, kana ganin rayuwa kai da masarautar ubanka?" Tsayawa ya ba tare da ya juyo ba, ita ɗin ma tsayuwa ta ganin ko zai kula ta. Juyowa ya tare da sake mata wani irin murmushin da ya sanya ta ta daskare a gurin tana kallonsa har ya ɓace ga ganinta. Cike da mugun sauri ta nufi ɓangaren Sarauniya Hafiza don shaida mata abin da idanuwanta suka gani. Zubewa ce a gabanta tana kwasar gaisuwa. Wani irin kallo ta watsa mata cike da kaskanci kafin ta ce, "Lafiya ki kika faɗo min ɗaki haka kamar wacce aka jefo, bayan kin san yanzu lokacin hutu na ne?" Cewar Sarauniya Hafiza. Cikin barin jiki da kuma mugun gulmar da ke cinta ta ce, "Allah ya taimake ki sarauniya ta, mata mafi soyuwa ga sarki Abbas ibn Qasim. Na zo miki ne da wani babban labari, ya ke sarauniya ta." Murmushi ta ce, "Shi ya sanya nake ƙaunar ki, jakadiya Nadiya, domin kuwa a kullum kina kawo min labaran da ke sanya ni cikin nishaɗi na tsawon kwanaki. Ina jin ki, wani irin labari ne kuma kika zo min da shi a yau?" Ta ƙarashe tana ɓantarar apple ɗin da ke hannunta. "Ai sarauniya ta, yau na zo miki ne da abun ban mamaki. Yau idanuna sun gane mini abin da zai hana ni sukuni ya kuma hana ni ya hana ki ke ma. A yau dai da waɗannan idanun nawa na ga yaron nan Yarima Ziyad yana murmushi." A matuƙar razana ta ɗago tana kallon jakadiya kafin ta ɗauki hannu ta wanke ta da wani irin azababban mari ta ce, "Tashi ki bani wuri, matsiyaciyar banza da wofi wacce ba ta gaji arziki ba. Ni za ki zo da wannan mummunan labarin da ko a mafarki wani ya zo min da shi to tabbas sai na ga bayansa. Useless old hag, wannan mummunan labari ce. How dare you ruining my happy mood?" "Allah ya wuci zuciyarki sarauniyata, ba dan na bata miki rai ba ne na kawo miki wannan labarin nan. Ina ganin kamar za ki ɗauki mataki ne a kai ne, tunda babu abin da kika fi tsana kamar farin cikin shi. Allah ya wuci zuciyarki ya ke sarauniyata." Tana faɗin haka ta ja jikinta ta bar gurin riƙe da kuncinta. Nazarin maganar da jakadiya ta shiga yi kafin kuma ta ja dogon tsakinta tare da dakawa bayan nata tsawa. Take suka watse daga wurin. Tashi tsaye ta tana fidda wani irin huci mai zafi da ke tasowa daga can ƙasan zuciyarta da yake yi mata ƙuna, ta ce, "Bai kamata ka kasance cikin farin ciki ba, Ziyad.
Ya kamata ka ƙara rayuwarka ne cikin ƙunci, wahala da ma kuma baƙin ciki. Kamar yadda na ga bayan mahaifiyarka, kai ma haka nake son ganin bayanka. Sai dai taurin kai irin naka ya sa har yanzu na kasa aiwatar da ƙudurina a kanka. Kasancewa cikin farin ciki sam ba naka ba ne ba, Ziyad. Ya zama dole ne gaugawa yi wannan lamari tufkar hanci tun kafin sirrin da nake ɓoyewa shekaru da shekaru su tone. Ta faɗa tana tattare doguwar gown ɗin da ke jikinta ta hanyar ficewa da sauri. Tun daga inda take ta hango Ziyad ɗin tsaye a bakin ƙofar shiga fada, wanda da alama dakaru ne suka hana su shiga. Hakan ba ƙaramin faranta mata rai ba, don kuwa burinta shine a kullum ya kasance cikin kunci da wahala. Ƙarasuwa wurin ta nan kuwa dakarun nan suka shiga kwasar gaisuwa kafin su buɗa mata. Kallon Ziyad da koda wanzuwarta bai san da shi ba ne ta yi kafin ta gyara tsayuwarta, tana juya gare shi tare da harɗe hannayenta a ƙirji ta ce, "Ziyad my boy, shin ba za ka durƙusa a gabana ka roƙe ni na sanya waɗannan ƙasƙantattun bayan barin ka ka shiga zuwa wurin mahaifinka ba?" To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu ni lafiya.